Da ita saboda ya ce mata ki yi haƙurin ba laifi ba ne, kuma daraja ce in ya bata haƙuri, daidai ne. Amma kar ki ɗauka wai abu ne mai sauƙi. Ke tun da kike a duniya, sau nawa kika ji babanki ya ce mamanki ki yi haƙuri? Eh, amma yakan yi fushi, ba ma mamanku ta ba shi haƙuri ba, kuma da ku je ku ce, "Baba, kai haƙuri." Ba laifi ba ne in ya bata haƙuri, ba laifi ba ne in ya mata shara, ba laifi ba ne in ya mata wanke-wanke. Ɗaya daga cikin Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida kana fi mihnati ahlihi, wato yana cikin hidimar iyalansa. Annabi yakan taya iyalansa hidimomi da sauransu. Amma dai ki ɗauka wannan kuma wani ƙoƙari ne da jarumta da sadaukarwa da namiji zai yi. Jama'a, mun fahimta? To amma ita kuma mace ta je ta yi wanke wanke, wata ma tana hiranta tana wanke wankenta, saboda ita an sauƙaƙe mata. Haka ne ko ba haka ba? Yadda za ta goyi ɗanta daga nan su tafi har Inkil da ƙafa, ɗan na goyi, kai ka isa a goya mashi ka tafi da shi? Saboda a ɗabi'arka ba za ka iya ɗaukan wannan yanayin ba. Saboda haka dole sai kun san yaya maza suke, yaya mata suke. Ba kawai abin da mace za ta yi za ce to kai ma ka yi, abin da ita ma za ka yi a ce ke ma ki yi. A ba haka yake zaman aure ba.